Tsakanin Amurka da Iran, wa ke barazana ga wani a yayin da Amurka take da sansanoni a ɓangarorin Gabas ta Tsakiya da ma ɓangaren gefen Iran? Yayin da akalla sansanoninta na dindindin suke guda tara da kuma sansanoni na wucin gadi akalla guda 19 wanda suke kewaye da Iran. Akalla jimillan wannan sansanoni na Amurka da na dindindin da na wucin gadi akalla sun tasamma guda 28 wanda suke kewaye ta ɓangaren Iran ɗin da kuma kayan farmaki a ciki wanda ake ci gaba da kaiwa. To wa ke ƙoƙarin barazana ga wani? A ta ɓangaren Amurka kuma tana kallon Iran a matsayin gagarumar barazana saboda shirinta na makamai masu linzami masu dogon zango, yayin da kuma Iran ɗin take ƙara hazaƙa ta ɓangaren shirinta na nukiliya wanda Amurka da ƙawayenta ke zargi hakan yana iya kaiwa ga samar da makaman nukiliya da kuma goyon bayan wasu ƙungiyoyi ta ɓangaren Hezbollahi da ke a Lebanon da ta ɓangaren Siriya da ɓangaren Yemen da Iraki da ma wasu ɓangarori da ita Amurkan take kallo, wato ta ɓangaren Houthi da ke a ɓangaren Yemen. Wannan shine gagarumin al'amari da ita kanta Amurkan ta jaddada aniyanta na cewa ba ta bar Iran ta ci gaba da samar da waɗannan makamai masu linzami masu dogon zango ba, kuma ba za ta bar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, sakamakon hakan barazana ne ga ƙawayenta, ma'ana ɓangaren yankin Gulf da kuma ɓangaren ƙasar mamaya da ma yammacin Turai baki ɗaya. Don haka Amurkan take kallon Iran a matsayin gagarumar barazana gare ta. A ta ɓangaren Iran kuwa tana ganin cewa Amurka a matsayin gagarumar barazana ne sakamakon takunkumi da matsin tattalin arziki da Amurkan ta ƙaƙabawa Iran, wanda ke raunata ɓangaren tattalin arzikinta da kuma zaman sojojinta a yankin Gabas Tsakiya kusa da iyakokin Iran ɗin da jiragen ruwa USS Abraham Lincoln da kuma wasu masu ɗauke da gaggan kayan farmaki da kuma jirage masu kai farmaki a tekun Arabian Sea. A yankunan da ita kanta Amurkan take kewaye da ɓangarorin Iran ɗin, wanda Iran ɗin ta jaddada haka a matsayin gagarumin al'amari wanda ba za ta lamunci hakan ba. Yaya tarihin wannan al'amari yake? Tarihin tsohon bakin Amurka dai a harkokin cikin gida na Iran ɗin ya fara tun daga lokacin juyin juya hali 1953. Iran tana cewa tana ƙoƙarin kare kanta ne daga matsin lamba da barazanar ƙasashen waje. Menene gaskiyar magana kuma menene zahirin al'amari? Dangantakar ƙasashe biyun da yi tare da tana cikin rashin tabbas da rashin amincewa da kuma takaddama. Maimakon haka ya zama da cewa an zauna ta ɓangaren diflomasiyya an sasanta al'amura, amma al'amarin ya cimma tara domin zaman da aka yi Oman ma bai haifar da ɗa mai ido ba, daga bisani an ci gaba da laftawa Iran ɗin takunkumi. To a zahirin gaskiya dai a ta ɓangaren Iran ga nata ƙorafi, a ta ɓangaren Amurka ma ga nata ƙorafi, amma abin da ake gani shine akalla sansanonin Amurka guda 28 ne ke kewaye da Iran. Baya ga haka ga kuma ɓangaren Arabian Sea wanda Amurkan take ci gaba da jibge jirage na ruwa manya-manya masu ɗauke da kayan farmaki. To yan uwa, idan duka an duba wannan al'amura an faifaye su, wane ɓangare ke barazana ga wani? Wane ne ke ikirari na gaskiya, wane ne kuma ke ikirari da akasin haka? Shin waɗannan sansanoni guda 28 da Amurkan ke so ta yi amfani da su akan Iran, menene hadafinta? Kuma wani irin kallo take wa Iran da yasa ta mata wannan gagarumin tanadi ta ruwa ta ɓangaren ƙasashe da dama, akalla sansanoni guda 28? Wani irin bugu ko wani irin duka Amurkan take so ta yi wa Iran kenan? Sannan me Iran take da shi wanda ta razana Amurkan yayin da Amurkan take mata wannan mummunan gagarumin shiri a wannan yanki? Shin kuna ga Iran za ta yi tsira daga waɗannan yankuna da Amurka ta zube kayan farmaki ta ɓangaren base guda 28 da kuma ɓangaren ruwa da ma ɓangaren sama da sarƙa tsaron sararin samaniya na THAAD a wannan yanki, yayin da ita kanta Iran take ikirari da cewa sai ta farmaki diga gabaki ɗaya waɗannan base base na Amurka da ke a yankin Gabas ta Tsakiya? To shin kuna ganin Iran ɗin za ta iya wannan farmaki a ɓangarorin nan? Yaya za ta ji da waɗannan farmaki-farmaki ta ɓangarorin da Amurkan ke so ta farmake ta? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.